Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Turan Gini kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Turan Gini kashi na biyu mun tsaya ne a inda Sagir yake korafi masa'a akan cewa ba wani aiki take yi ba, ta ce bayi da godiyar Allah. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ya aje jaridar da ke hannunsa ya ce, "Na faɗi ne domin na san zaki harzuka. Muddin hakan ya kasance kuma wani irin haske idanuwan kan yi. Kin san ko wani irin halitta Allah ya yi wa ƙwayar idonki? Idan mutum na kallon ki ko kina kallon mutum, sai ga kamar yana kallon dutsen nan da ake kira marble, tamkar ba ƙwayar idon mutum ba." Na ce, "A daga rashin godiya kuma har da shari ka koma? Amma ba laifin ka ba ne, ni na zo gidanku, don haka dole ka yi min sharri. Matarka ta wulaƙanta ni, kai kuma ka min sharri." Yayi murmushi ya ce, "Ai ni yabawa na yi. Allah da gaske nake, you are the most perfect eyes I have ever seen." Na miƙe tsaye na ce, "Na gode, ka juya zancen da muke yi ne don kar a faɗa laifin matarka ko? To idan ni ban faɗa ba, mutanen duniya na faɗi, sai ka je ka rufe bakinsu." A nan ne ya zama serious ya ce, "Kai Sa'adatu, wallahi ba zancen wasa ba. I am always impressed akan dukkan abubuwan da kike mana, wanda yasa har kullum nake yi miki addu'ar Allah ya baki miji na gari. Kin ga ba sai na fito na yabe ki a gaban ki ba, ko a fili kowa ya ji. Ko kuwa kin fi son hakan da addu'ar da nake mikin?" Na kaɗa kai na ji, ka ji ka da wani zance, wa zai ki addu'a? Ni ma na gode in har addu'ar ta kai zuci. Kanwar Dija mai suna Baby ta fito zuwa kicin, ta kalle ni ta watsar, ni ma na nama kallon banzar da ta yi mini. Na koma kan Sagir na ce, "Ni na yi ɗaki, sai da safe." Ya nuna alamar san bai ga abin da ya faru tsakanina da kanwar matarsa bai ce, "Da gaske baccin kike ji? To Allah ya ba mu alheri." Na ce, "Amin." Kwana 2 na lura Dija ta canza mini kwata-kwata, ta fara ɗaure mini fuska. Ko magana na yi mata sai ta kau da kai take amsawa da ƙyar kai. Naga tana neman ta zama da abin wani jidali. A rana ta huɗu na bi ta har cikin ɗakinta tunda ta yaye zaman falo na ce, "Dija, halan wani abu aka yi kike ta sha mini mur kina shan kamshi? Ni ban yi miki haka ba, ke ce za ki yi mini?" Yarta Lamimi ta amsa ta ce, "Kin san tunda maza na tsada yanzu dole ta ja miki aji, kar ki ga wallanta ki ce za ki ƙwace mata miji." Cike da mamakin amsar da ta bani na kalle ta na ce, "Waye ce mata yana neman miji? Ta dai je can ta nemi abokiyar yinta. Idan kuma har na so in ƙwace Sagir a hannunta, hakan ba zai min wuya ba. Ita ta san dalili." Har cikin zuciyata da wasa nake yi, amma nan take Dija ta harzuka ta ce, "Kwalelanki, Sagir nawa ne ni kaɗai, tsakaninki da shi sai dai gani sai hange, sai na ga daman ki kalle shi, balle ya san Allah ya yi ruwan tsirarki." Raɗaɗin kalamanta suka kashe ni na ce, "Dija masu gari, nemi kishiyarki can gaba, wallahi wasa nake miki, kin ga tafiyata." Na koma ɗakin da na sauka na yi kwanciyata, na ki fitowa balle in shiga kicin. Kan dole suka fito suka shiga suka dafa abincin da za su ci. Da zallar takaici na yini kacokan ranan suka dawo falo tare da dasa hirata da ƙarfin murya ma ta yadda zan ji dukkan abin da suke faɗi. Lami muke cewa, "Dija, ke kina fa da haƙuri, yaushe zan yadda da wata ‘yar uwan miji ta zo gidana tana kafa mini iko?" Bebi ta amshi, "Har ma dai irin su Sa'ade, ai ba ku gansu jiya ba, na daɗe tsaye ina kallo da sauraron su. Ta yi masa tsaye a gaba ƙerere tana zazzaga masa tsiya, shi kuma yana wani lallashinta da karkashe ido tamkar mai samartaka, wai ko dai santa yake yi ne." Dija ta nisa ta ce, "Tunda na auri Sagir, kin taɓa jin ko da wasa an ce miki yana son wata? Ina wane shi, sai dai in kuma ita ke son sa ko kuma ana tura masa ita a yadda suka saba." Lami ta ƙara buɗe murya ta ce, "Idan har haka ne, ba kya korarta tun kafin ta shige masa? Ni ban ga dalilin sakewa da ita bacin farko." Dija ta ce, "Wani sakarci ne zai kai ni ƙaunar dangin miji tunda su ma ba son mu suke yi ba? Wallahi na ɗan sakar mata fuska ne don kawai ta zo ta rinka yi mini bauta. Daga bayan nan ma haka kawai na ji na tsani yarinyar a raina." Bebi ta gyara zama ta ce, "Wajibi ki ɗauki mataki a kanta tunda dai ba ƙanwarsa bace da ba zai iya aura ba." Lamimi ta ce, "Zancen aure fa akwai shi tsakaninsu, ba abokan wasa ba ne?" Dida ta ce, "Haka ne, munafukar banza, sai nuna mini take ba ta son mijina. Idan kuwa na sa aka yi mini bincike na ji saɓanin haka, Sa'a za ta ci ubanta."
Za ta sha mamaki na, domin sai na maida ta abin tausayi a rayuwarta. Yadda ta ce, "To wai don me ba za ki kore ta ba, ta bar miki mijinki da gidanki ba?" Baby ta ce, "Ni ma hakan na ga ya dace, gara ku yi nesa da juna sannan ki san abin yi." Tuni zuciyata ta fara da farfasa da jin inda suka juya alakar zancen su. Ba abin da ya fi mini zafi a ƙoƙarin raina irin cewan da suka yi wai ni Sa'a ina son Sagir. Abin da ko da wasa ban taɓa jin haka ya gilma a cikin zuciyata ba. Ashe Dija tuntuni ba ƙaunata take yi ba, shigo shigo ba zurfi take mini don kawai in zo in yi mata bauta. Mutum sai Allah. Yadda na ɗauke ta da zuciya ɗaya ba haka ba ne nata zuciyar. Tunda haka take ji a ranta, me zan zauna in yi a gidansu? Kafin a ce kwabo na miƙe na fara haɗa kayana, na gama na aza akwatin akan gado, haɗi da jakata, na shirya tsaf ina jiran Sagir. Na riga na yanke shawarar ba zan sake kwana a gidansu ba, dole a maida ni gida ko ta halin kaka. Na yi kyakkyawan sa'a ran nan tun ƙarfe 5 na yamma ya dawo. Ina jin ta tarye shi tana tarairaye sa. Bai zauna cin abinci ba sai da ya yi wanka ya canza kayan jikinsa. Ya fito falo cin abinci, Dija ta zuba masa tana rangwada tana karawa. Loma ɗaya a na biyu ya aje cokali. Ya tsaya ya kalle ta ya ce, "Yau ba Sa'adatu ta yi girkin nan ba, lafiya?" Ta yatsuna baki tare da ɓata fuska ta ce, "Ni na girka abinci na yau, domin tun safe bata fito cikin ɗaki ba, balle ta shiga kicin." Ya ƙura mata ido ya ce, "Bata ci abinci ba kenan cikin yinin nan, ko an kai mata ne?" Ta yi wata 'yar dariya ta ce, "In girka kuma in ɗauka in kai mata har ɗaki don na matsu ta cin? Waye kuma Sa'a? Bata kai matsayin da kake son kai ta ba." Ya ci gaba da kallonta sannan ya ce, "Dija, abin da kika yi san bai dace ba. Yarinyar nan tun da ta zo take ɗawainiya da mu, don me ba za ki cekin ki ga halin da take ciki ba, in har kin ce ba za ki rama ma kowa ra'aniyarta ba?" Ta ja tsaki ta ce, "Iya kissa dai ya sa ta ɗawainiya. Shin in kwashe abinci na baka ci ko sai ka gama cin zarafi na?" Bai sake tanka mata ba, ya tura kujera ya miƙe tsaye, ya zo bakin ƙofar ɗakin da nake ya ƙwanƙwasa. Na ce, "Yes." Ya tura ƙofar ya shigo. Fuskarsa a murtuke, ni ma na kalle sa na ɗan shamur na ci gaba da karatun da nake yi. Ya ƙaraso cikin ɗakin ya dube ni, ya dubi akwatina ya ce, "Mun sake yin baƙuwa ne?" Na rufe littafin, kaina a sunkuye na ce, "Baƙuwar da ta ce dai za ta bar muku gidanku yau ɗin nan." Ya nemi mai da zancen wasa, na ƙule na ce, "Sagir, da gaske nake, gida nake son tafiya a yau." Ya ce, "Don me?" Na ce, "Don na gaji." Ya girgiza kai ya ce, "Wai me aka yi ne? Me ya faru ne a gidan?" Na ce, "Ce maka aka yi wani abu ya faru? Ra'ayin kaina ne na ga ya dace in baku fili. Kaina ma dai gaji da zaman Lagos ɗin." Ya yi shiru na ɗan dogon lokaci sannan ya ce, "Na ji zaki tafi gida, amma ki yi haƙuri zuwa jibi mu tafi in kai ki yadda na je na ɗauko ki mana." Na kaɗa kai na ce, "I have made up my mind. Wani ikon Allah ne kawai zai hana ni tafiya yau, Sagir." Ya ce, "To yau babu jirgin da zai je Kaduna saboda hazo. Yaya za mu yi kenan?" Na ce, "Wallahi yadda na matsi in bar gidan nan, ko a ƙasa ne zan kama hanya, balle ga motoci. Ka sa John ya kai ni mana." Ya sake yin shiru, na miƙe na suri jakata na ce, "Wallahi zan tafi na nemi taimako a hanya." Ya zaro ido cikin fushi, ya fisge jakar ya ce, "Wai lafiyar ki kalau kuwa? Na ce zan kai ki gida ko? Ki haƙura zuwa gobe. Yau John na aike shi Ikeja, sai kuma goben zai dawo." Ni ma na yi fushi na ce, "A zancen kake so, wallahi tafiya ta zan yi, da in sake kwana a gidanka gwara in kwana a titi, bar ni kawai in fita." Lallashin duniyar nan daban magana bai sa na ji komai ba. Na ƙi sauka daga kan kujerar naƙi da na. Ganin haka ya ce zai haɗa ni da baba, ko a jikina na gwammace faɗan mahaifina da mummunan ƙazafin da su da suka ƙulla mini. Kafewan da na yi ya sa ya ƙara tunzura, ya sa hannu ya ɗauki akwatin ya fita da shi. Dija da 'yan uwanta suna zazzaune a falo, ba wanda ta ce mini cikanki. Shi ma Sagir ba tare da ya ce musu komai bai fita. Har na kai bakin ƙofa na juyo. Taku ɗaya biyu na tsaya a gabanta na ce, "Dija, na bar miki mijinki da gidanki. Ki gafarce ni idan na ɓata miki rai." Ta ce, "Allah ya raka taki gona. A je a nemi mijin wata can, nawa mijin ya fi ƙarfinki." Ta yunƙuro ni, na sake kallonta sama da ƙasa na ce, "Ki dai a hankali da duniya, Dija, idan mu ne yau wata rana ba mu ne ba. Dan Allah idan kin cika ki yi duk abin da za ki yi, amma baki isa ki raba ni da ɗan uwana ba, sa karya wadda bakin ciki shi zai kai ta ga hallaka." Ko kafin ta miƙe da niyyar marina, tuni na yi waje na shige motar da Sadiq ya daɗe da tayarwa yana jira na. Kafin in gama rufe ƙofa ya ja motar cikin fushi. Na kalle sa na kau da kai, ya ci gaba da jan motar na wasu mintuna sannan ya kalle ni cikin masifa ya ce, "Sa'adatu, me yasa ke da kafewan tsiya ne?
Na kalle sa na ce, "Kana da bakin magana? Cikin family ɗinmu waye fika taurin kai? Ashe ba daɗi." Bai sake tanka mini ba har muka isa ƙofar wani gida, ya yi hon, mai gadi ya fito. Yana ganin Sagir, cikin hanzari ya durƙusa ya gaishe shi tare da faɗin, "Yallaɓai, lafiya?" Ya kashe wutar motar ya fito. Ya nuno ni ya ce, "Taimakonka na zo nema. Bayan mun rabu da kai a ofis na koma gida. Na tadda an bugo wayar cewa wannan yarinyar ta koma gida domin takardar jarabawarsu ta fito, ana neman su cikin gaggawa. Gashi na riga na aiki John, jirgi kuma ba zai tashi yau ba. Sai Allah ya sa na tuna ka ce za ku tafi Kazaure da mai ɗakin ka gobe. Shi ne na kawo ta, don Allah ka taimaka ku tafi tare, don ban san lokacin da za ku tafi ba." Mutumin ya ce, "Ba komai yallaɓai, insha Allahu za mu kai ta har gida, mu ma ai ana taimaka mana." Sagir ya ce, "Na gode, ina fatan ban takura muku ba, ya zama mun dole ne." Ya sake cewa, "Ba komai, kar ka dami yallaɓai, wannan ba wani abu ba ne, bari in shiga in gaya wa ta annabi mun yi baƙuwa." Wucewarsa ke da wuya, Sagir ya kalle ni ya balla mini harara ya ce, "Da girma na kin sa ni yin ƙarya saboda tsabar rashin jin magananki. Kai, Allah ya yi miki sauƙi Sa'adatu." Na ce, "Amin, ni ma dole ta sa na yi haka. Amma ka yi haƙuri." Ya sa hannu cikin ma'ajiyar motar, ya ɗauko bandir na 10,000 ya miƙa mini ya ce, "Ki yi siyayya tunda tafiyar taki ba shiri. Ga waɗannan 5,000 kuma ki saya wa Saratu tsaraba, idan zan zo sati mai zuwa zan taho miki da abin da na yi niyyar saya miki. Ki gaida dukkan mutanen gida, ko da yake zan bugo waya in ji isakku." Kamar in ki amsa, na yi gudun kar ya zaci wani abu. Na sa hannu biyu na rusuna na amsa na yi godiya. Nan mutumin nan ya fito da ‘yarsa, na saba jakata na amshe ta bayan na ji sunanta Hajara. Na nufi Sagir da yake kallon mu na ce, "Har ta tuna min da Fa'iza." Ya amsa can cikin makoshi ya miƙa min 2,000 wai in bata a sai mata madara. Ya buɗe motarsa ya shige. Baban Hajara na yi masa godiya, shi kuwa tuni ya yi ribas ya juya kan motar ya yi gaba. Baban Hajara ya ce, "Yallaɓai na cikin ɓacin rai kenan. Tunda kika ga haka, ko bai so tafiyar ki ba ne?" Na yi murmushi na ce, "A'a, da abin da ke damunsa, mu shiga inda maman Hajaran take." Mun daɗe da ita muna hira, yawancin hirar tasu duk ta yaban Sagir ce, a inda suke nuna cewar san bai dace da mata ba. Baban Hajara ya rantse da cewar har ofis da ke zuwa wai ta ga in yana tare da wata. Jin hakan bai bani mamaki ba, don na san za ta iya yin fiye da hakan ma akan mijinta. Maman Hajara ta ci gaba da, "Saboda irin ɗawainiyar da yallaɓai ke yi da mu, ya sa mu ma kullum muke masa addu'ar Allah ya ba su haihuwa." Na shafa kan Hajara da ke bacci bisa cinyata na ce, "Addu'ar da kowa ke masa kenan." Ta dube ni ta ce, "Wai iyayen yallaɓai ba su ba shi shawarar ya ƙara aure? Wataƙila rabansa na wajen wata ne?" Na ce, "Allah ne masani, idan ita ma Dija na da rabon haihuwar za ta haihu ne." Ta lura ba ni son hirar, ta canza, ta fara bani labarin garin su Kazaure. Bayan ya koma gida, ya shige ɗakin barcinsa da wasu takardu domin ya duba, ya sa hannu ga masu son rancen kuɗi a bankinsu. Jingina kansa ya yi kaɗan da kujera ya rufe idonsa yana mamakin abin da aka yi wa Sa'adatu ta gwammace kwana a wani guri da gidansu. Ya san cewa ko aurenta yake yi iyakar abin da za ta yi a gidansa kenan. Me zai yi mata ta huce fushinta kafin ya isa Kaduna? Dole ya bata haƙuri ko da bai san abin da ya faru ba. Dija ta fito wanka ɗaure da towel, tana tafi tana rangwadar jin ra'ayin mai gida. Ta isa gare shi, maimakon ta bashi sha'awa sai ya ji haushinta yake ji, ta zo ta tsaya masa a gabansa, carce kanta, ya daɗa shan toka, ya daka mata tsawa ya ce, "Wani irin sakarci ne wannan, zaki ɓata mini takardu da ruwa?" Ta daina abin da take yi ta ƙura masa ido ta ce, "Idan wani abu ke damun ka faɗi mana, menene na baƙin rai?" Ya koma ya jingina ya ce, "Ina son jin me ya haɗa ki da Sa'adatu ta matsa ta koma gida ba wani notice?" Ta kalle su sama da ƙasa ta ce, "Ban gane manufarka ba, ni na kore ta ko yaya?" Ya ce, "Look Dija, na fa gaji da wulaƙanta mini yan uwa da kike yi. Ba kya ƙaunar kowa ya rabu da ni. Kin hana musu zuwa nan, kin hana musu zuwa gidana na Kaduna. Sa'adatu take haƙuri da halinki take zuwa tana yi miki hidima, bata tsira da halayenki ba. Haka nake yi wa naki dangin da suke yawan zuwa na?" Ta matsa kusa da shi za ta sumbashe shi, ya kauce ya ce, "Rabu da ni, ni fa ba sakarai ba ne. Don't ever think that cewan abubuwan da kike ba sa damuna, kyalewa nake yi. Ina haƙuri saboda baki da niyyar canza halinki. Amma for your information, ba zan yadda ki raba ni da 'yan uwana ba just because of your silly accusations." Dija ta tabbatar ya yi fushi, iyakar fushi, sai ta saka kuka ta ce, "Duk rashin ban haihu da kai ba ne yasa kake mini haka ko? Ni ban gaji da kai ba, sai kai ne zaka nuna mini ka fara gajiya da ni.
'Yan uwanka kuma sona suke yi da za ka yi zaton ni ma zan ƙaunace su? Ita Sa'ad da kake yabo ba gashi sai da ta haɗa ni da kai ba sannan ta bar gidan ba don iya kisa da munafunci. A fusace ya sake daka mata tsawa ya ce, "Kar in sake jin kin kira ta da waɗannan sunayen ko kuma ranki ya ɓaci." Ya kwashi takardunsa ya fice ya koma ɗakin baƙi ya yi kwanciyarsa yana huci. Ƙamshin man shafawan Nivea da turaren Queen of Love da su ake amfani da su sun nashi ɗakin kuma suka cika masa hanci. Ya ja tsaki ya ce, "Sa'adatu akwai iya ƙyale-ƙyale." Ta zauna shiru, mai gida bai dawo ba, ta ci kukanta ta gaji. Ta kwashi jiki ta koma ɗakinta. Lamimi ta ganta fuska kumbura ta ce, "Ba lafiya, Dija, me yayi zafi haka?" Ta fara shashshekar kuka ta ce, "Kan wannan iskar yarinya ce Sagir ya yi min cin mutunci da bai taɓa yi min ba." Baby ta ce, "Biri ya kama da mutum, shine har take roƙon ki gafara don ta san ta ƙulla fitina tsakaninki da mijinki?" Lamimi ta ja tsaki ta ce, "Zauna ki yi kuka, idan ma ba hauka irin taki ba. So nawa muna wargaje duk wani shirin aure da ya yi, ‘'yan mata nawa muka raba shi da su, waɗanda ma suka haɗu suka amsa sunansu mata. Sai wannan ƙaramar alhakin za ta nemi shige miki hanci, wanda ko a cikin 'yan tsaki ita ce ƙyanƙyasar ƙarshe. Ke ja can banza sakarya." Ta share hawayenta ta ce, "Ba haka bane Lamimi, difa irin dukiyar da nake kashewa kan al'amarin Sagir wajen bokayenmu, saboda Allah ko da wasa zaki taɓa satan Sagir zai dibi wata mace kallon arziki ma balle ya ji ta yi masa. Abin ne ɗaure mini kai, kin ga irin kallon da yake yi wa wannan banzan yarinyar kuwa?" Lamimi ta ce, "Daure, kar ki damu, kar kuma ki nuna masa wani abu, je ki lallaɓa shi ki bashi haƙuri, kar ki biye masa. Mu samu ya sauko, sannan mu yi shirin komawa. Mu ɗaura ɗamarar cin uban Sa'a domin bata isa ba." Ta koma ɗakin baƙin ta shiga lallashi. Sagir ya nisa ya ce, "Don Allah Dija ki ƙyale ni. Ki tafi ki kwanta kawai, abin da ya faru ya wuce a wajena." Ta yi shiru, ta ga ya juya mata baya, ta tashi ta fita, tana kwafa tana faɗin, "Kayi da ‘yar halas, Sagir, wallahi baka isa ba." 10 da 'yan mintoci na dare suka isa Kaduna. Baba muka fara karo da shi zaune a baranda yana tilawar Alƙur'ani. Bai gane ko suwaye a cikin motar ba sai da na fito na isa gare shi. Cikin mamaki ya ce, "Mutanen Lagos, har an dawo?" Na gaishe shi tukunna sannan na gabatar da bakinmu, ya yi maraba da su. Muka wuce cikin gida da maman Hajara. Ya kai baban Hajara falansa. Gida ya ruɗe da murnar ganina. Tsalle har da anti. Na ce, "Anti, ga baƙuwa. Ina mamana?" Mama ta idar da sallar shafa'i da wuturi kenan muka nufi ɗakinta. Na gaishe ta tare da gabatar da baƙuwanmu. Anti ce ta haɗo mana abinci da ruwan sanyi da lemun kwalba. Da kaina na kaiwa baban Hajara inda baba ya masa masauki, wato ɗakin bakinsa da ke cikin falonsa. Ni kuma na ce su Hajara ɗakina za su kwana, amma sai mun gama hira a ɗakin anti. 9 daidai na ga alamun baƙuwar tawa ta gaji, na ja ta muka tafi ɗakina. Ta kwanta bayan duk sun yi wanka sun gasa jikinsu. Ni ma na fito daga wankan kenan. Aka ce mini baba ya ce in ɗau wayar Sagir ya bugo ya ji yadda muka isa gida. Receiver ce a ɗakunan su mama, ɗakin su anti na nufa. Na ɗauki kan wayar na riƙe, amma ban ce komai ba. Shi ma ya share ni kamar ba zai yi magana ba. Ganin anti na kallo na, na ce, "Faɗi maganar ka." Cikin isa ya ce, "Kun isa lafiya?" Na ce, "Ina ruwanka da wannan? Kai da ko sallama baka tsaya an yi ba don tsananin zuciya." Na ji alamun murmushi a muryarsa ya ce, "Ashe abin ya dame ki. Yi haƙuri, in haka ne na amsa laifina." Na ce, "Ruwanka kuma, ni na gaji, za ni in kwanta." Ya ce, "Ba damuwa. Allah ya hutar da gajiya and sweet dream." Na yi tsaki na riga shi aji kan wayar. Anti ta kalle ni ta ce, "Ban san ki da aka ba Sa'ade. Anya ba wani abu ya faru tsakaninki da Sagir ba?" Na ce, "Ka ji anti, kamar me kenan?" Ta ce, "Ina na sani. Sai kin gaya mini tukunna, ina mamakin ganin yadda kika dawo ba tare da shi ba, ba kuma tare da mun aika ki dawo ba. Na san dole akwai dalili." Na gyara zama na ce, "Dalilai masu ƙarfi kuwa anti, ko ke kika ji zaki goyi bayan na dawo." Na kwashe labarin abin da ya faru kaf na gaya mata ba tare da na rage komi ba har sai da na gama tukun. Ta girgiza kai ta ce, "Wallahi sai da na yi tunanin komin daɗewa sai Dija ta furta wani abu wadda ba ta ƙaunar ta ga kowa ya raɓi Sagir daga ita sai 'yan uwanta. Kina ji, ba don mahaifiyarsa jaruma ba ce da tun ta raba shi da kowa cikin dangi." To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya a cikin wannan littafi.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.